Wannan ministry ne domin haɗin gwiwa wurin kawo ma matasan Kaduna State ci gaban da aka samu a wannan ɓangare na digital.
Kaɗan kenan daga cikin jawaban shugaban kamfanin Nordpeno Hub Limited, Hajiya Halimatu Suleiman Basawa, a yayin wani ziyara da suka yi tattaki daga birnin Zazzau zuwa cikin garin Kaduna, ofishin kwamishiniyar matasa na jihar Kaduna, Barista Gloria Ibrahim. Ita dai wannan kamfani Nordpeno Hub Limited ta shahara ne wurin koyar da matasa ta ɓangarori daban-daban game da yanda za su yi amfani da wayoyin hannunsu su dogara da kansu. A ranar Laraban nan da ta gabata, wanda ita ce 13 na watan 5 shekara ta 2026, wannan katafaren kamfani suka yi tattaki tun daga birnin Zazzau zuwa garin Kaduna, ofishin kwamishiniyar matasan, domin tattaunawa a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, musamman ta hanyoyin da za a bi a ƙara inganta rayuwar matasa ta yadda za su riƙa amfani da wayoyin hannunsu su dogara da kansu. An gudanar da wannan gagarumin taro na tattaunawa ne a ofishin kwamishiniyar matasan da ke Magajin Gari a cikin garin Kaduna, inda aka tattauna a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Bayan kammala tattaunawa a tsakanin ɓangarori guda biyu a harshen Turanci, mun yi nasarar keɓe kwamishiniyar matasan, Barista Gloria Ibrahim, inda muka ji ta bakinta musamman game da makasudin wannan ziyara da aka kawo mata.
Sunana Barista Gloria Ibrahim, ni ce Commissioner na Ministry of Youth Development, Kaduna State. Kai, ziyarar nan ya bani jin daɗi, ziyara da ya bani kai ina ta murmushi ne. Kayan nan da suka kawo sun nuna mana abin kamar abin al'ajibi, abin mamaki ne. Ban taɓa ganin wasu kaya irin haka ba, kuma ina na san cewa matasa za su so su koyi kayan abin da suke yin nan suna taimaka ma matasan nan 'yan Kaduna State. Ai ka san sana'a abun kishi ne. Kuma matsalar da muke samu lokaci a ɓangaren sana'a shine matasa wani sana'a suna duba wace sana'a din ba na zamani ne ba, na iyayenmu ne na da. Amma irin wannan sana'a da suka fitar da shi, it is fun, it is interesting. Matasa da yawa za su so su koyi sana'an nan, domin kuma irin abin da zai ci kasuwa ne. Abin da muke son da dalili da His Excellency ya kafa Ministry of Youth Development shine domin matasa su yi amfani da sana'ansu su samu arziki wa kansu. To wannan irin sana'a kenan da matasa za su yi shi da murna a zuciyarsu, kuma zai kawo musu arziki, kuma zai kawo arziki zuwa jihar Kaduna.
Wani shawara zaki ba wannan kamfani da suka ziyarce ki?
Ai abin da suke yin, abin da ya kawo min farin ciki ne. Ina son kuma sun riga sun koyar matasa da yawa, kuma muna murna, muna godiya da abin da suke wa matasan Kaduna State. Muna son ce musu abin da suke yi su ci gaba da yin shi, kuma Allah kara musu da alheri, Allah kuma kara musu da girma, kuma su ci gaba da taimakon matasan mu, domin abin da muke son kenan a jihar Kaduna, wai cewa kamfani da gwamnati sun haɗa kai tare mun samu girmamin Kaduna State.
To daga nan ne kuma shugabanni na wannan kamfani suka fito da kaɗan daga cikin ayyukan ɗalibai da ke ƙarƙashin wannan kamfani, inda suka baje a gaban wannan kwamishiniya na matasa.
This is supposed to be the picker.
Bayan kammala taro, mun keɓe shugabanni na wannan kamfani, inda muka ji ta bakinsu musamman game da makasudin wannan ziyara da suka yi tattaki tun daga birnin Zazzau zuwa cikin garin Kaduna, ofishin kwamishiniyar matasan. Ga zantawar tamu da shugabanni na wannan kamfani.
Sunana Hassan Isa Yahaya, ni ne MD na wannan kamfani, wato Nordpreneur Hub Limited. To gaskiya alhamdulillah, dama a burin wannan kamfani dama ita ce a kullum yadda za a yi haɗin gwiwa da gwamnati wajen samar ma matasa da aikin yi. Dama mu abin da muke yi shine koyar da matasa yadda za su dogara da kansu ta hanyar amfani da wasu sana'o'i da ake iya yin su a digital. Kuma kasancewa yanayin ƙasa da kuma yanayin wannan location ɗin, ba kowa ne ke son fita ba. So wayannan sana'o'in dukkansu za abu ne da mace za ta iya yi daga gida ta koya, ba sai ta je makaranta ko ta fita ko ina ba. Za ta koye su ne online da wayarta ta hannu da ɗan datanta, za ta koye su kuma ta iya, kuma a koya mata yadda za ta riƙa samun kuɗi da wannan sana'ar da ta koya.
Wannan ziyara kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Kwarai da gaske, 100%. Don kwamishina ta nuna gaskiya al'ajabi, kuma ta nuna A cewa abubuwan da muka zo da su sun burge ta ƙwarai da gaske, kuma ta sake ba mu lokaci da za mu zo mu ƙara zama da ita a tattauna yadda za a yi wannan haɗin gwiwan a taimaki matasan wannan jihar a ta Kaduna.
Sunana Halimatu Suleiman Basawa, ni ce founder kuma CEO na Nordpreneur Hub Limited. Mun zo wannan ministry ne domin haɗin gwiwa wurin kawo ma matasan Kaduna State ci gaban da aka samu a wannan ɓangare na digital. Kwarai da gaske ana samun ci gaba a ɓangaren digital ɗin nan sosai, amma da yawan matasanmu ba su sani ba. So kuma dace wanda muka gani da wannan gwamnati da wannan ma'aikata suke yi wurin ganin sun kawo ma matasan Kaduna State ci gaba, ya sa muka zo domin mu haɗa gwiwa da su, mu samu abin da ake kira collaboration, domin mu kawo wannan ci gaban zuwa ga matasan Kaduna State. Alal hakika mutane suna so su yi, amma saboda barrier na yare ko kuma rashin bambancin yare da kuma rashin ganin mutum a zahiri ya sa mutane ba sa son su yi engaging a cikin abin da ya shafi digital activities. Amma zuwan wannan ministry da za mu yi haɗin gwiwa da su zai ba ma mutane dama su saki jikinsu wurin karɓan wannan ci gaban da ya zo da kuma ganin cewa sun samu abin dogaro na rayuwa a cikin shi.
Me wannan kamfani na kuke yi?
Masha Allah, wannan kamfani yana aiki ne tukuru wurin ganin ya wayar ma 'yan Najeriya, 'yan Arewa, 'yan jihar Kaduna kai dangane da ci gaban da ake samu a online, tare da ba su karfafawa da ƙwarin gwiwa da resources wurin ganin cewa sun dogara da kansu online. Dan datan nan da suke sawa ya kasance suna amfani da shi wurin samun ilimi da kuma samun kuɗaɗe, dan su ƙona datan wurin scrolling online ko kuma zage-zagen shugabanni ko yin abubuwan da ba su dace ba, musamman a wannan zamanin na fasaha da muke cikin shi.
Mun ga kun zo da wasu abubuwa daban-daban wanda mu ba mu san su ba, wato gaban kwamishiniya. Menene da me kuka kawo mata?
Kwarai da gaske, wa'innan abubuwa da muka zo da shi product ne da wasu daga cikin ɗaliban da muka horar da su kuma ta online ɗin nan suka kirkire shi, suka yi shi tare da jagorancin malamansu da suke cikin kamfani ɗinmu kenan. So wa'innan pieces ɗin da kuke gani ba wai kamfani ne ƙato suka zauna suka yi shi ba, a'a, ɗalibai ne da muka koyar da su a cikin wannan kamfani namu. Ta online muka koyar da su ta hanyar videos da instructions, ma'ana umarni. Suka yi amfani da wa'innan instruction din suka kirkiri wa'innan pieces din da kuke gani, wanda kwamishiniya ta yaba da su kuma take cewa bata taba ganin irin su ba. A online ne suka koya, a online suka yi shi, suka yi mana delivering din shi, mu kuma muka zo da shi domin mu gabatar da shi gaban mai girma kwamishina.
Ya kika ga karɓan da ta
Gaskiya, masha Allah, so far wannan kamfani din bata taba samun irin wannan tarban ba. Kuma being the fact that ban san ko za a ce na yi son kai ba, amma gender na ne, gaskiya karɓan it's 100 over 100. Ta karɓe mu hannu biyu, ta ji daɗin abin da muka zo da shi, ta ji daɗin. In fact, she's excited, wallahi ta ji daɗi sosai kuma ta karɓe mu hannu biyu. Wannan hospitality ɗin da ta nuna mana shi yake nuna mana irin jagorancin da ake yi a jihar Kaduna, wanda mu ma shine ya gangaro har kan mu. Irin jagorancin da muke yi kenan a Nordpreneur Hub Limited, kuma irin abin da muke koyar ma na ƙasa da mu kenan, karɓan mutum hannu biyu da kuma ƙoƙarin ganin cewa kun kulla alaƙa ta fahimta mai ƙarfi tare da shi. Alhamdulillah.
Haɗin gwiwan kenan tsakanin wannan kamfani da wannan ma'aikata na matasa?
Kwarai da gaske, abin da muka gani a zahiri shi za mu yi aiki da shi. Irin karɓan da aka yi mana da irin tattaunawan da muka yi da ita ya nuna cewa wannan haɗin gwiwa kamar ta riga ta samu guri.
Da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen kamfani wurin koyar da matasa ta fanni daban-daban don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.